Ya Allah, Allah ka ba Alhaji Dahiru GCON nan gaba.
Shugaban ƙasar Najeriya ya karrama Alhaji Dahiru Bara'u Mangal da lambar yabo ta ƙasa mai suna CON. A ranar Talata 11 ga watan Goma shekara ta 2022, Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ba shi lambar yabon ta ƙasa mai suna CON a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Bayan kammala ba da lambar girmamawar, 'yan uwa da abokan arziki sun shirya walimar cin abinci ta musamman wurin shaƙatawa na Cilantro da ke Maitama, Abuja. Daga cikin manyan baƙin da suka tofa albarkacin bakinsu a wajen walimar akwai wakilin gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa, da ta Dikko Umar Radda.
Wannan lambar girma da aka ba da, an ba da ta ne a madadin mutanen jihar Katsina. Dukkan mu muna alfahari, muna alfahari da kai, muna alfahari da wannan lambar girma da aka baka. Idan kamar yadda Sanata Dino ya faɗa cewa shi mutumin Kogi ne kuma ka amfana wa mutanen Kogi, to ina ga mu mutanen Katsina, mu muka fi kowa amfana da kai kuma mu muka fi kowa sanin daɗinka.
Sai ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya samu wakilcin Sanata Dino Melaye daga jihar Kogi, ya bayyana jin daɗinsa ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari akan karramawar da ya yi ma Alhaji Dahiru Bara'u Mangal.
Ina miƙa gaisuwa ga Alhaji yau akan wannan title da aka bashi, kuma ya cancanta. Muna matukan farin ciki kuma muna wa gwamnatin tarayya godiya na wannan national honor da aka bashi. Ya cancance shi, ya taimaka wa al'umma. Kuma babban abin da zan faɗa nan yau shine yana da kamfanuka kala-kala a ƙasar nan, amma kamfanin shi wanda zai ya fi sa kuɗi gaba ɗaya a duniya a ƙauye na aka sata. Yau yana gina cement factory a ƙauyenmu, a ƙauye na kai, a Kogi State. Kuma cement factory ɗin nan akwai airstrip ma na ginawa a wurin. Kaga na ɗauki jirgi yanzu ba na tsoron in sauka a ko'ina, a ƙauyen sauka minti 2 daga wannan wurin zuwa gidana. Saboda haka muna godiya kuma Allah, tunda Allah ya fara, an fara da bismillahi, insha Allah za a kammala da alhamdulillah.
Gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, sai Sanata Adamu Aliero, tsohon gwamnan jihar Kebbi, ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Katsina ta Tsakiya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Kanar Abdulaziz Musa Yar'adua. Daga cikin mahalarta taron walimar akwai ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, ɗan takarar sanatar shiyar Katsina ta Tsakiya ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Siraja Makera, tare da 'yan kasuwa na ƙasa da na jihar Katsina, 'yan siyasa na ƙasa da na jiha, wasu daga cikin muƙarraban gwamnatin tarayya da na jiha, jami'an tsaro na ƙasa da na jiha da dai sauransu.
Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da soyayya tsakaninmu da abokan arziki da 'yan uwa da suka taru da wanda ma ba su samu damar zuwa ba. Allah ya saka musu da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.